Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Insha Allahu a yau zan yi magana akan ‘'ya'yan kuka. Kuka dai wacce muka sani mai yauƙi ta miya, wacce ake tuwo da miyar kuka. Tana da amfaninnika da yawa, sassaƙenta, ganyenta, ‘'ya'yanta, saiwarta, komai na jikinta ana iya yin magani da shi. Amma a wannan lokacin zan yi magana ne kaɗai akan ‘'ya'yan kuka wanda yara suke kira da suna kwallaba. Wannan kuka idan aka wato fasa ‘'ya'yanta daga haka ya zama kamar haka, wannan fari-farin na jiki shi nake nufi, shi ne wanda za a daka ya zama gari. In ya zama gari, to ana magunguna da yawa da shi. Daga cikin irin magungunan da ake yi da ‘'ya'yan kuka shi ne ana yin magani na ƙarfin jiki. Mutumin da yake fama da yawan kasala, rashin ƙarfi a jikinsa, yawan ciwon jiki sakamakon aikin ƙarfi ko wani abu makamancin haka. Wannan garin ‘'ya'yan kuka kaɗai za ka riƙa sawa a ruwan ɗumi kana sha, ba sai ka haɗa da komai ba, sai in kana buƙata ka ƙara da suga ko ka sa nono ka ƙara da siga. Amma iya shi kaɗai ma yana amfani domin magance matsaloli irin wannan. Haka kuma ana amfani da wato garin ‘'ya'yan kuka domin magance kumburi na ciki, kuma ana amfani da shi wajen rage tumbi, duk da dai cewa a wannan zamanin yanzu tumbi ya zama wani wato capacity. To ala ayyi halin akwai waɗanda ba sa da buƙatarsa. To in ka kasance daga cikin waɗanda ba sa buƙatar babban tumbi, to kawai ka samu garin ‘'ya'yan kuka ka ci gaba da sha a ruwan ɗumi. In Allah ya yarda zai sauke ma yawan tumbi da ikon Allah. Sannan ana amfani da garin ‘'ya'yan kuka wajen magance matsaloli na kumburin jiki. Kawai a kwaɓa a shafa wajen da yake ya yi kumburi, musamman irin kumburin da sanyi ne ya haddasa shi ko wani abu makamancin haka. Insha Allah. A taƙaice kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.